Inda ka jefa ido, za ka jefa ido kan magani ne. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai sani. A gidanmu da na zo ne, na zo na samu akwai wani magani da muke bayarwa kan hepatitis B, a sha a warke fa. Sai na ga duk shine ya tsiro a farfajiyar cikin gidan gaba ɗaya. Tare da cewa nan maganin akwai bincike a kansa da aka yi a Ingila. Ba an ce hepatitis ba warkewa ba? Hepatitis B sai dai kai ta shan magani, sai dai a ce maka wai kai ta managing, a asibitance baya warkewa. Ko ba haka ba ne? Wataƙila akwai likitoci a nan. To wannan magani zan nuna muku shi, musamman ma na ebo shi domin wai laisa khabar kal iyan ko? Ina ji wataƙila akwai shi a gidan kowa ma da ke wannan wuri ne mai ruwa. Muna ce masa a can a Gombe ana ce masa geron tsuntsu. Geron tsuntsu. A wannan ciyawar akwai wani baturen Ingila mai suna Thomas Bartram, wanda likita ne wanda ya ebi shekaru yana likitanci ya gama, sannan ya koma herbal, ya rubuta wani littafi, shekara 15 yana rubuta littafi. Sunan littafin Bartram's Encyclopedia of Herbal Medicine. Ana samun su a net, don akwai waɗanda suka sassauƙe shi ma. Yana daga cikin manya-manyan encyclopedias da aka rubuta akan magunguna herbal a duniya, don ana reference da shi sosai sosai saboda approach ɗin da yawa herbal ba kowane malami ba ne wannan approach. Kuma ya rubuta shi a hankali, shekara 15 yayi yana rubuta littafin. To a ciki ne kawo tarihin wannan ciyawa da sunanta Phyllanthus amarus, botanical name ɗinta kenan. Phyllanthus amarus, P H Y L A N T H U S, amarus kuma A M A R U S. Phyllanthus amarus, haka botanical name ɗinta yake. Yake cewa akwai ƙididdiga da aka yi akan wannan ciyawa ɗin, wanda aka samu masu hepatitis B mutum 79, sai aka ɗora su akan wannan ciyawa. Suna shan, sun sha 200 milligram ne per day. 200 milligram. Idan ka duba 200 milligram ɗin, yana zaman kamar a kowace, bai wuce teaspoon guda ba, a raba shi gida biyu, don capsules ɗin da za su yi 200 milligram ba su wuce guda shida ba. Ya ce aka saka wayannan mutum 79, aka ba su Phyllanthus amarus 200 milligram na kwana 30, safe da yamma, safe da yamma, safe da yamma. To at last da aka zo aka bincike su bayan sun sha magani na kwana 30, sai aka samu kashi biyu bisa uku su duka they are free from hepatitis. Babu wannan ciwon a jikinsu. Biyu bisa uku. An yi nasara ko ba a yi ba? Kaga kenan cikin 30, mutum 79, biyu bisa uku sun warke. Mutum wajen nawa suka warke? To, yawwa, to kaga ai an yi nasara. Waɗanda ba su warke ba ma kenan idan suka sake maimaitawa takan yi su warke. Takan yi su warke. Wannan fa likita ne baturen Ingila. Wataƙila ko akwai wani likita a nan da su ne masu ideology cewa hepatitis ba a warkewa, sai dai kai ta shan magani kawai for life. To wannan mu abun da muka gani, ni ma na bayar a dalilin wannan ya warke, an warke, ta warke, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Saboda haka wannan ita ce tsarabar farko da na zo muku da ita. Hepatitis ta zama ruwan dare a cikin wannan al'umma tamu, saboda tsarin rayuwarmu ga yadda ta zama. Muna kan chemicals, ana cin abubuwa daban-daban waɗanda za su iya cutar da hanta.
Wanda za su ɗauki, suke ɗauki da ƙwayoyin cututtuka waɗanda za su illata hanta. Ciwon ya zama very rampant yanzu a asibitoci. Saboda haka wannan tsiron, a yadda za ka yi amfani da shi, tunda ba kowa ne zai ke da zarafin yin capsules ba ko a ebe shi a yanayi mai tsafta. Kar ka ebi ƙanana, ka ebi waɗanda suka fara wannan tsabar da ake ce mata geron tsuntsu. Idan ka ebo shi, ba dukansa ake so ba, a samansa ake so, ba a son jijiyoyi. Yanko shi za ka yi, kar ma ka tungo shi da jijiya, ka yanko shi sama, ka wanke shi da ruwan hal, don kada ka je ko shi ma yana da bacteria kuma ka je ka sha wata bacteria a jikinsa, ko kuma ka wanke shi da ruwan gishiri, sai a shanya shi a wuri mai tsafta, ba kuma sunlight, direct sunlight ba, kar a ajiye shi a rana. Rana tana rage ƙarfin magani, tana tafiyar da minerals ɗin jikinsa da yawa. A shanya shi a wuri mai inuwa, wanda in akwai ranar ma ba gaba ɗayanta ta sauka kansa ba. Idan aka shanya shi, sai a daka shi. Duk da abin da ake buƙata a yi shi a yanayi na tsafta. Idan aka daka, to sai a saka shi a container, sai a dinga shan rabin teaspoon a ruwan da ruwan ɗumi, da safe da kuma da yamma, kafin karyawa, kafin abincin dare, kafin karyawa, kafin abincin dare. Ka dinga irgawa kwana 30, sai ka je ka yi test. Idan you are free, shikenan, fa ni'ma. In kuma akwai, ka sake maimaitawa. Haka muke a can, kuma akan warke. Wannan shi tuna min ƙaunin Dawud Ibn Umar Antaki a cikin Nuzhatul Mubaja, fi Nuzhatul Mubaja na sai ke cewa, ya ce Allah da ya halicci wato ɗan adam da dabbobi da tsuntsaye da sauransu, za su yi rayu zuwa ajali da aka yanka musu, sai Allah ya saukar musu da ƙa'ida ta kiwon lafiya. A inda kake rayuwa, nan abincinka yake, ruwan shanka, iskar da zaka shaƙa, da ƙasar da zaka rayu a kanta, a inda kake, ya ce to kada ka manta maganin ka ma yana tare da kai tamkar da wa'annan abubuwa suke tare da kai. Haka ka'idar Allah take. Kawai bature ne da ya zo da ke yan baggalowar gayyaro ne masu neman kuɗi da al'ummar duniya, su ne suka yi psychological wannan cultural crossover da kuma psychological dislocation a dangane da brainwashing ɗin ƙwaƙwalen mutane da aka yi, aka ɗauka kawai kiwon lafiya nan yana hannun bature ne. Suka raba mu da abin da muka gada daga iyaye da kakannu, suka raba mu da abin da musulunci ya gada da dai sauransu. Sai duk ciwon da ya samu, to ka samar wa kamfanonin Pfizer, Glaxo, Beecham, sun samu, ka sa hannun jarinka da zaka je kai musu kuɗi. Shi yasa kowane ciwo sai a ce maka da yawa cutuka ba a warkewa, sai dai kai ta sha kawai, sai dai kai ta sha, sai dai kai ta sha. Wallahi ba haka al'adar take ba. A ce kowane ciwo wai sai dai managing, ba za ka ga healing ba, sai dai suspension ko solution ko reliever ko why not curing? Yahudanci ne kawai, wallahi yahudanci ne. Ba haka al'adar jinya take ba, saboda su ke da control na duniya gaba ɗaya. Manyan kamfanonin na yahudu ne, su kuma dama zuƙe tattalin arzikin al'ummar duniya ma shi addini ne a wajensu. Ba na ce muku ba, a cikin gidan mu da na zo na gan shi barkatai haka, eh? Tare da cewa kuma aƙidar su ta yau ita ce wacce ba a warkewa, sai dai kai ta shan Libolin ko Libolin ɗin su suke yin sa. Sai kan akwai mai tunanin ya sha Libolin na shekara 3, shekara 3 bai warke ba, kuma muka ba shi magani ya warke. Kullum ya je sai a ce a abun ya sauka, abun ya sauka, za ka iya daina magani, amma bayan an baka wata 3 ka sake dawowa. In ka sake dawowa sai a ce a wannan dole ka ci gaba da magani, saboda wai kada ya haura. To ya kamata wannan irin wayannan al'amura duka mu waye.
Allah ba haka ya tsarin duniyarsa ba. Yana da kyau, kullum nakan ba da irin wannan shawarwari. Na ce islamiyoyi da majalis na ilimi, tankare da ake karantar da yaranmu addini, tauhidi, hadisi, Qur'ani da sauransu, a jefa musu fannin cin ma a ciki, fannin kiwon lafiya, su tashi da shi. Ɓangaren da ake karantar da matasa da adult, su ma a saka wannan, saboda larura ce. In ma ba a yi wannan ba, to ka kai musu kuɗi, ko ba haka ba ne? In aka ƙi yin wannan, to dole za ka nemi kuɗi ka kai musu kuma, saboda larura ce ta rayuwa. Idan ilimin ya watsu cikin al'umma, za a samu sauƙi da yawa, za a huta daga 'yan damfara ma na cikinmu, don akwai 'yan damfara a cikinmu da yawa, su ne ma suka fi yawa ma. Sojojin gona su suka lalata harkar gaba ɗaya. Shi yasa ma ba ta da kwarjini, shi yasa ba ta cire kitse a wuta ba. Wallahi da za a yi tsakani da Allah, a yi abun bil haƙƙi yadda addini ya tsara, da an samar da sauƙi a cikin al'umma sosai, da cututtuka da yawa su zama tarihi, da waɗanda suke fama da cututtuka masu wahala duka, wallahi da an samu sassauci. Na fata Allah mana jagora. An fahimci wannan, mu ci gaba. Wannan kenan. Sai kuma batun irin su ciwon ƙoda ko ciwon zuciya, ciwon huhu, matsalar kamar su TB, su duk da irin mugan ciwo wanda suke shafan gaɓɓai na ciki. Za mu ba ku key point wanda ake yaƙar irin waɗannan cututtuka, har ma da abin da shafi kansa. Kawai abun a baka key points ɗin ne, ba wani abu ne mai wahala. Wallahi kiwon lafiya ba abu ne mai wahala ba, key point ɗin ne kawai. Idan muka duba hadisai da yawa sun zo su akan habbatu sauda, ko kowa ya san habbatu sauda ko? An rawaito hadisi ɗaya ɗaya har guda 13, kuma mafiya yawan su ingantattu ne. Aka ce habbatu sauda shifa'un min kulli da'in ko illa sam, wato habbatu sauda waraka ce ga dukkan ciwo sai dai mutuwa, ko a wata ruwaya sai dai tsufa, ko haka ne? To me yasa bata zame mana waraka ga dukkan ciwo ba, ga kuma tana nan barkatai a shagunan mu da sauransu, kuma kusan kowa ya santa? Me yasa bata zama haka ba? Akwai dalili. Wato dukkan abin da ka sani, dole akwai hanyar da za ka bi wajen aiki da shi kai nasara, ko techniques ɗin ne za ta zama warakar ga dukkan ciwo idan kana da techniques ɗin amfani da ita akan kowane ciwo. Techniques ɗin ne su ne matsala. Bincike ya tabbatar, akwai wanda suka rubuta Greco-Arab and Islamic Herbal Medicine, a cikin littafin ya kawo bayanan habbatu sauda wanda aka jarraba ta akan kansa. Aka ga cewa tana maganin dukkan nau'o'i na kansa, ba wai kansar mama, kansar huhu, kansar hanta kawai ba. Akwai waɗansu Larabawa likitoci da suke zaune a Amurka, kamar yadda ya zo a cikin Al-Qur'an fil Al-Ulum fil Qur'an, suka gwada ba da gram 1 na habbatu sauda sau biyu a wuni ga waɗansu marasa lafiya na tsawon sati 4. Daga baya suka binciki tasirinta a jikinsu, sai suka samu garkuwar jikinsu ƙarfinta ya haura da kashi 50 cikin 100 bayan da abin da suke da shi. Ba sa ta yi double kenan ko? Sannan kuma sai aka samu cewa habbatu sauda tana da tasiri akan virus, bacteria, parasite da su waye waye, dukkan nau'o'in cututtukan nan tana maganin su. Wannan kenan. Sannan akwai wani Akwai wani malami a Saudi Arabia wacce aka bashi ya gudanar da bincike akan, ina ji ma ɗan Afirka ne, don Dr. Umar Bamusa sunansa. Bamusa ka ai sunanmu ne na arewacin Najeriya ma ko? Wata sunanmu ne ma na Fulani. Wata jami'a, ina ji jami'atu Malik Abdulaziz ce ta bashi ya yi bincike, likita ne dama a can. Ita habbatu sauda ɗin nan kam da aka ce shifa'un min kulli da'in, magabata malamai can sun yi saɓani. Waɗansu suka ce min kulli da'in tana warkar da dukkan ciwo ne. Waɗansu kuma suka ce a'a, tana warkar da mafiya yawan ciwo ne, amun ne urida bihil khusus. Waɗansu suka ce a'a, amun ne urida bihil umum. Dama ƙa'ida ta usulul fiqh ta zuwa haka. Wato cewa da aka za ta warkar da dukkan ciwo, a ana nufin aksariyar ciwo. Waɗansu suka ce ba haka ake nufi ba, tana warkar da dukkan ciwo ne. To sai aka bashi ya yi bincike cikin ƙaunoni guda biyu nan, wani ƙauli ne rajihi? To ya yi bincike da gaske, sannan ya yi amfani da binciken mutane na al'ummar duniya, daga ciki har da Turawa da mutanen Rasha da ina ina, duk inda aka yi bincike a kanta sai da tattaro maƙalat ɗin. Shi ma abin da ya ittifaqi a kai, ya ce habbatu sauda tana warkar da dukkan ciwo ne, amma inda matsalar take kawai yadda za a yi amfani da ita ne. Da za a yi mutane fashin baƙi na yadda za a yi amfani da ita, da sai ta warkar da dukkan ciwo. Mu gane wannan? Saboda haka idan ka san techniques ɗin amfani da ita, za ta shiga ciwon zuciya, ba ma ciwon zuciya ba, heart failure, kidney failure, cancer, liver, kaza da kaza, ƙoda da sauransu duka. Za ka yi treating ɗinta, za ka yi treating ɗin wannan gaɓar da ita. To, sai mu dawo yaya ake yi. Yanzu zan ba ku satar amsa ta yadda za cikin sauƙi, ba wai sai mun shiga kwane-kwane da yawa ba. Wannan na ma irin su Malam Abdullahi ne, wanda za a juya ta can, a juya ta can. Amma bari in ba ku satar amsa santa wanda kowa zai iya akan kowane ciwo, mafi sauƙi. Na farko, idan aka ce an samu ciwon kansa ko ciwon ƙoda ko ciwon zuciya ko na makamancin wannan, wato za ka samu treatment ne da ake yin sa na watanni ma, ko wani ma shekara ko sama da shekara ma, haka ne? To ba kowa ne zai iya amfani da man habbatu sauda a wurin treatment ɗin ba saboda tsadarta. Yanzu misali, gashi nan kamfanin Himani na 125 milligram ɗin nan ana sai da shi 3,000, kuma a wannan ƙa'idar manyan cututtukan za ka shanye shi a cikin kwana 4 ko 5. Ya kai gani? In kwana 5 ne ma, a wata mutum zai sha kwalba nawa? Eh? Kwalba shida. Kwalba shida, 3,000 sau shida nawa? Eh? Kaga kusan salary wani in mai aikin gwamnati ne, ƙaramin ma'aikaci. To tun da ko haka bai zai yiwu ba, ba kowa ne zai iya ba. Tun da ana shan aƙalla mafi ƙaranci cokali uku, in son samu ma kuma bai zama huɗu ko biyar. Su wayannan manyan cututtukan dama suna buƙatar wato brutal approach, yadda babu ɗaga ƙafa. Tun da su ba sa ɗaga ƙafa. To abu mai sauƙi shine a samu tsabar habbatu sauda, a sai kwano ko kwanuka. Tunda kwano a ina ji bai wuce 5,000 ba, ko kwano? Kuma kwano idan shi ɗin ka saya, dafa shi za a yi a tsarin tea, misali tsarin tea, kamar misali a ɗebi cokali uku manya, sai a dafa da ruwa da za a sa a ƙaramin flask, ba sai an sa ruwa da yawa ba, a ita ne kawai ake so a sha. Dafawar kuma ba wai tafasawa fu kawai an sauke ba. Kaga ma a wajen yin bin technique ɗin ko rashin sanin sa, sai a je a yi amfani da shi da ba ta yi ba. Wato yadda ake yi, za a dafa ta ne sai ruwan yayi baƙi. In har ba ta dahu, za ga ruwan yayi baƙi, zai baƙi irin, to nan sinadaran ta duka sun fito. Sai a tace, sai a saka a cikin flask.
Nan a samu a shanye shi a wuri ko sau uku ko sau huɗu ko yadda ya sawaka duka. Idan akwai gatan sa zuma, sai a sa zuma lokacin da za a sha. Zuma ma kun san yadda ta zama, zuma zuma ne da muna zuma ko su suka fi yawa a kasuwa. Mu dai a can Gombe mun ittifaqi ba a samun zumar da ba ta da mix a kasuwa. Mu ƙarshen mun ittifaqi, ban san ko nan ko da ke kuna kusa da Kamaru ba. To in the absence of zuma mai kyau a sha haka ce kawai. Wannan akan kowane ciwo cikin manyan cututtuka masu bala'in nan, a tafasa cokali 3, cikakkun cokali 3, a dafa, a tace, a sa a flask, a sha, a shanye shi a wuri. Gobe ma haka, jibi ma haka, gata ma haka, ai tai ciwon in bai bari ba, kai ma kar ka bari. In treating wannan manyan cututtuka yana da abu guda, yana da buƙatar haƙuri. Kar ka ga kana yi kamar ba a samun ci gaba. Wani sa'in ci gaban arresting ɗin ciwon kansa ci gaba ne, ya iya kasa yin gaba. Kar ka ga wani patient ɗin bai daina jin abin da yake ji ba. Wani sa'in sai ta yi arresting ɗin ciwon ya daina ƙaruwa tukunna ta fara rage ƙarfinsa. Nan jinya ce wacce ta kan ɗauki lokaci a masu oda, wanda ake wa dialysis, wanda ake wa wannan da sauransu. Duk wannan su kansa da sauransu duka za ka yi jinyar wannan cutar da ita. Sannan kuma banda ita hakan, banda itan, za a iya haɗa habatu sauda ɗin a sa mata sanamaki, ma'ana a ɗan ƙara. Idan aka ɗebi kwano guda, sanamaki ɗan Makkan nan wanda yake zuwa a koren kwali, ba sanamakin Kano na coge ba nake nufi, don su suka ɓata mana harkar kuɗi. In akwai kana nan su mana aikin gafara gaskiya. Wallahi harkar da ta shiga hannunsu sai aka maida ta neman kuɗi, maimakon rahama ta zo ai abin da ya kamata, sai kowa kawai sai kasance kansa kawai yake tunani. Kaga ko bai mana daɗi ba. Shi yasa ko ina ma sai suka ɗauka kowa producer ne. To abin da ake so, sanamaki ɗin yana nan, asalinsa sanamaki, sana ɗan Makka sunansa, yana zuwa a wani koren kwali, daga Makka yake direct ake kawo shi. To irin wanda za ka samu, in ka samu kwano ɗaya na habba, sai ka samu kwali ɗaya na sanamaki, ka murmusa shi a ciki. Idan ka murmusa shi a ciki, to shi ya ƙara wa habbar ƙarfi, ya ƙara wa habbar ƙarfi. An gano nan? Sai a dinga ɗiba ana tafasawa kamar yadda na faɗa ɗin, saboda sanamaki ma hadisi ya zo, kamar yadda hadisi ya zo akan habba, law kana shay'un fihi shifa'un min al-maut la kana sana. Da a ce wani abu na warkar da mutuwa, da sanamaki ne. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To idan ka ƙara sanamaki akan habba, ka ƙara ƙarfi kan ƙarfi. Sannan abu na gaba ta yadda za ka ƙara wajen treatment ɗin ƙarfi shine a haɗa da garlic, tafarnuwa. Tafarnuwa wannan ita ma ‘yar wasu habbar ne. Al'ummar duniya da musulmi da wanda ba musulmi duk sun ittifaƙi, in banda likitocin zamani da kamfanoninsu, cewa wannan aba an yarda da cewa ita ta tallafi likitanci tun kafin zuwan likitancin Bature ga al'ummar duniya, tun da an fi saninta kamar yadda aka sa habbatu sauda. Butler ma ya faɗa a cikin wani encyclopedia nasa da ya zo kan ainihin garlic, ya ce ita ta tallafi likitanci na duniya, musamman a ɓangarorin wato antibiotic. Ita ce antibiotic na farko a duniya, ta ƙara ƙimar garkuwar jiki kuma ta yaƙi cututtuka. Akwai wannan Dr. Pamplona Roger, wani likita ne ɗan Spain, wanda ya rubuta littattafai da yawa, shi ma likita ne, surgeon ne ma, ya yi aiki na wajen shekaru da yawa, daga baya koma Harvard. Ya rubuta Encyclopedia of Medicinal Plant, ya rubuta The Healing Power of Plants, ya rubuta littattafai da yawa shi ma.
To a cikin Encyclopedia of Medicinal Plants nasa, a kaikaici ya faɗi cewa garlic na maganin HIV. A hikimance ya faɗi zancen. Yanzu kaga da ke akwai cultural crossover, in ka faɗa mutum sai ya ji abu ya bai ɗauku a kansa ba. Mai ciwon ka gaya masa sai ya ji bai iya ɗauka ba, saboda an gamsar da shi ba haka ba ne. Wallahi in za ka samu littafin nasa, ka je ƙarƙashin garlic, za ka ga ya ce waɗansu suka ce wannan maganin yana warkar da HIV, ko da dai akwai wanda suke ganin ba haka ba ne. Wannan jirwaye mai kamar wanka yi domin ya samar wa kansa mafita, tunda shi ma likita ne ɗan uwansu a can ɗin. Saboda haka garlic wato yana yaƙar kowane ciwo, da HIV da hanta da ƙoda da koma mai a gwada duk a gwada duk a ƙaryata mu. Abin da za a yi shine sala uku na tafarnuwa, a ciri guda uku. Kamar misali a kwanson haka, sai a ciri ƙwaya guda uku. To su ne za a ci da safe guda uku da kuma uku da yamma. Da yamma ba da dare ba. Ana so ka cinye su, ba wai a dafa su ba. In dafawa ko cin su kai wani ɓangaren su ne aka samu ya tafi cikin cikinka. Amma su ake so su tafi da kansu, ko ba a son haɗewa. Digestive system ba ta iya fasa tafarnuwa har ta zuƙi abin da ya kamata ta zuƙa. Za ga ta fito haka. Wani ɓangaren ne zai aiki, amma a tauna ko a kwankwaɗa, a saka a cikin abinci ko abin sha, a ci ko a sha, haka ake so. Ƙwaya uku. Shi ma wannan aka yi shi na tsawon lokaci, za a iya haɗa shi da wannan treatment ɗin akan mugayen cututtuka irin su kansa, ciwon ƙoda da ake dialysis. Wannan irin su dialysis nan mun sha arresting ɗin dialysis da irin wannan ƙa'idar da nake gaya muku. To sai dai kuma inda gizo yake saƙa, wani in kana gaya masa fa'ida, sai wato in ya ji abu ya yi nauyi da ƙwaƙwalwarsa ba za ta iya ɗauka ba, sai ɗauka kawai abin da zai yi ba. Sai ma ya watsar. Wallahi mun sha bawa mutane irin wannan saboda arahar abu, sai ya yi amfani da shi. Yana ganin in dai har yana yi ba za ka gaya masa ba, sai ya ba da wani abu ko sai ka masa wani irin ka bugi lamfo tukuna ka karɓi wani abu da yawa daga aljihunsa. An gano wannan? To irin wa'annan tunani ne muke so don Allah duka a gyara. Wa'annan cututtuka duka idan ka yi amfani da wa'annan ƙa'idoji, habbatu sauda, sanamaki, garlic, duka waɗannan wallahi za ka yaƙe su. Da shi muke yaƙan su. Ban san iya wato wanda nake harkar magani da su a duniyar Najeriya nan ba, har waje. Kuma wallahi da irin wannan hikimomi ne. Don ina gaya muku ma zai hana wani zai ce min ba shi magani ne? Ina da patient daga nan har irin su Niger, su Ghana, su ina ina. Yola nan ma da na zo na buɗe branch, yawan neman magani da ake a wajena ne na je na buɗe. Na zo na buɗe a nan ɗin. Idan sannan ko mu malamai abin da suka koya mana shine idan da ana ɓoye ilimi, ai da ba su rubuta ba. Wani malami fa ya ƙare rayuwarsa ne a rubuta abun da ba za su amfani da shi. Wani shi kaɗai ya rubuta ya kai kayan jaki. Duka kawai ƙa'ida ce ta magani yadda za a warkar da ciwo, don ya zama sadakatun jariyatun gare shi. To kai kuma a yau ina kake da dalilin ɓoyewa? Eh? To kada ku ji muna faɗan wannan, wato a ji kamar abin da muke faɗa ɗin yayi nauyi, ko a ɗauka ba zai yana yi, ka gwada ka gani. Hasali ma a yanzu haka muna program Sunna TV akan ita habbatu sauda ɗin da cututtukan da take shiga. Ina ji mun yi program ya kai 10. Yanzu ma ba su gama ba, gama ba. Yanzu haka ma idan na koma za mu ci gaba. Duk kuma saboda a yaƙi cututtukan da ake gani in sun samu bala'i ya samu, za su janye tattalin arziki, hankalin kowa zai tashi, ko majinyaci hankalinsa a tashi, kowa a gida hankali a tashi. Wannan ƙa'ida, wato Allah mai rahama ne, kamar yadda yake da rahama yake mana ruwa, yake ba mu abinci da sauransu. Wallahi bai mana ruwan kiwon lafiya ba, kawai jirkita abun akai da gaga saboda a nemi kuɗi ga al'ummar duniya. Wannan kenan.
Sai kuma batun zazzaɓi da ake magana. Zazzaɓi ka is something common. Malaria, typhoid, a gaban 'yan koli za ka haɗa maganinta. Allah kuwa, a gaban 'yan koli. Idan lokacin da muke yara, duk wanda shekara 50 ya sani, kakanninmu da iyayenmu, idan mutum na zazzaɓi sai a samo kwanon sha, a nemo tazargade, a jefa tsamiya da barkono a ciki, sai a rufe. Haka ne? Irin mai zazzaɓi mai zafi yana amai har da gauta, sai ka ga mutum yana sha kuma sai ga ya warware. Hikima ce. Tazargaden nan jinsin artemisia ne. Artemisia da ake a ci mita, a ci sunan, a ci kaza, duk a ci a cin nan, duk jinsin ta ne wannan tazargade. Artemisia tana da jinsi sun kai 400 species ɗin, yana a ƙarƙashin sa akwai nau'o'i sun kai 400. Tazargade yana daga ciki, yana shiga typhoid, yana shiga malaria, yana shiga nau'o'in zazzaɓi na sanyi da sauransu. Kaga a gargajiyar da sai aka jefa citta a ciki ta kwanon shan da tsamiya da gauta. Tazargade dama magani waɗannan cututtukan ne. Barkono zai sa ma appetite, inda in ka baka da lafiya dama ba za ka iya cin abinci ba, baka da appetite ko? To zai dawo da appetite. Tsamiya za ta taimaka wajen sassauta zazzaɓi sosai, kuma ka ji kana sha'awar abincin ita ma. Gauta ma haka, ita kuma za ta, gauta da tsamiya suna taimaka wajen tsayawar amai. Kaga treatment ɗin yayi. Kakanninmu da haka haka suke. Ai sai mu komo haka. In kuma ka zaɓi kai ta alluran Fansidar da sauransu, shi kenan. To a taƙaicen taƙaitawa, a ce wannan ai kowa san tazargadin ai ko? Ko wanda bai san shi ba? In baka san shi ba ma, in ka je wajen yan koli ka ce tazargade, za a baka. At least in za ka iya iban teaspoon guda ko cokali guda ka saka a ruwan zafi ka rufe. Idan ya jiƙa ka tace, in kana da zuma mai kyau ka sa ka sha. Za ka yi haka da safe, da rana, da dare. Idan yara ne da ke yana ɗaci, in yara ne, idan aka jiƙa shi ɗin, kar ba tafasawa za a yi ba, in aka tafasa ruwan zai yi yawa, sai ya kasance ba sha quantity da ake buƙata ba. Amma aka sa ruwan zafi, idan yara ne, ku tafa, ku yi shayin Lipton mai suga, sai ku sa a kai, zai rage ɗacin ko? Sai a rufe, in ya huce a tace, sai a raba musu su sha. Su malaria, su typhoid, su zazzaɓin mura da sauransu duka yana yi. Sannan ga sunan ko a tsoffin gidaje da suke gefen gari ma za ka samu kan ɓarawo. Kun san kan ɓarawo ko? Eh? Hoore gujjo muke ce masa a Fulatanci mu na Gombe. Hoore gujjo, kan ɓarawo. Botanical name ɗinsa horehound. Ba ku san shi ba? To Malam Abdullahi zai kawo muku shi. Yawwa, ka kawo ka nuna musu. A gefen gari nan wallahi za a same shi, na sani. A gefen gari nan. Wa alaikum salam.
Gero yake da shi a yawanci, gero.
Gero?
Shi yake da hoore gujjo.
A'a, banda da gero.
Banda da gero.
Akwai ciyawa da ake ce mata hoore gujjo. Mai yin dunkule dunkule haka. Eh. To wannan malaria, typhoid, zazzaɓi mai zafi, har ma da asma. Yana da matuƙar tasiri a asma ma. Shi ma tafasawa ake a yi tea ɗinsa, a tace, a sa zuma a sha shi ma. Kai in ta kama a sa suga ma, tunda ya rage ɗacin, don a sha ake buƙata ko? A ɓangaren asma kuma jiƙa shi ake yi da ruwan zafi, a tace da ɗan ɗumi, a sa zuma sai a sha. Before breakfast, before lunch, before dinner. Za a iya ƙara masa irin su tafarnuwa, citta mai yatsa a kansa. In asma ne, yana da matuƙar tasirin ware asma cikin sauƙi. Akwai wanda ya zo ya same ni a karkarar mu can Gombe, asalin garin kakanninmu. Ya ce jatumarsa tana da asma. Ta ce, ya ce wallahi ba ta iya kwanciya ma, bacci ma a jingine haka take. Na dube shi na ga wannan, in ka ce ya biya dose ɗaya na kuɗin magani ma bai da shi. Sai na ce masa, to ka je ka nemi kan ɓarawo, a kwankwaɗa tafarnuwa, a haɗa da citta. Tana da ulcer? Ce babu.
Na ce waɗannan in aka haɗa su, a ɗebi cokali guda a sa a ruwan zafi a rufe, idan ya jiƙa sai a sa zuma. Zumar kawai za ka nemo, tunda sauran duk za ka iya nemo su a wannan. Ta sha da safe, a yi da rana kafin bacci ta yi. Ni dai rabuwana da shi kenan. Ranar na je ni, sai wani abokina sai ce ai ranar kana tafiya ko sai ga matar ta zo. Ta ce duk abin da take ji ta nena, ta zo ne kawai ta yi maka godiya, tana ta Allah ya ji kan iyaye, Allah ya yi arziki. Na ce ba wannan addu'ar ta fi kuɗin da za ta bani. To duka irin waɗannan suna nan a bayan gari, bayan gari nan ba nesa ba. Duk inda ka jefa ido kan magani, sai dai kawai idan mutum bai sani ba. Saboda haka muna fata irin waɗannan hikimomi ɗin za a yi amfani da su domin a gudu tare a tsira tare. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, inda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana. In akwai tambayoyi sai mu amsa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na'am.
Kan kula cutan hawan jini, kan kula me sababinsa, sannan kuma me yake haɓaka shi, sannan ya za a yi maganinsa?
Yana tambaya ne akan hawan jini, menene sababinsa, me ke haɓaka shi, me ya za a maganinsa. Hawan jini, yadda dai ake faɗa, zagayawar jini ne daga ita zuciyar zuwa sassa na jiki da take pumping ɗin jini, jini ya zagaya ya sake dawowa. Shi ɗin ne ake samun matsala, aikin wato sai yayi yawa, bugawan sai yayi yawa. A dalilin ko ya kasance hanyar jinin an samu sun tsuke ta wani wuri, wanda in ta pumping ɗin jini ba zai tafi cikin sauƙi ya dawo mata cikin sauƙi ba, ko kuma ya kasance kitse ya shamake waɗansu hanyoyi na jinin, yanda za a dinga samun matsala wajen bugawar jini daga sassa zuwa sassa. Sannan akwai stress, wato kamar mutum shiga wani irin yanayi haka wanda jikin zai ɗauki ɗumi, nan ma zuciyar sai ta dinga aiki sama da ƙima. Shi ma yana daga cikin yau da gobe yana faruwa ya ingiza hawan jini. Sannan akwai nau'o'i na abinci waɗanda suke tsinka jini su ma, ko kuma su sa jini ya nauyi, irin su gishiri, cin gishiri da yawa. An gane? Shi ma yana daga cikin abubuwan da zai sa wato a in yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe haka na faru har a samu hawan jini. A taƙaice dai hanyoyi suna da yawa. To idan hawan jini idan ya samu, kawai abin da ake yi wajen maintaining ɗinsa, ana lura da abinci da abin sha. Don mafi alkhairin magani shine kasance daga abincinka da abin shanka, sai in babu ne za ta fi ga magani. Akwai abubuwa da yawa waɗanda suke taimakawa hawan jini, magunguna ne kuma abinci ne kuma magunguna ne. Misali ayaba. Ayaba tana daga cikin abubuwan da suke taimakawa hawan jini da ciwon zuciya sosai. Cin ayaba, ba wai sai dai cin ayaba ɗin kamar yadda na faɗa, kasan akwai technicalities, ba wai kawai ka ci guda ɗaya shikenan sai gobe ba. A ci da safe, a ci da yamma, ko kuma a ci sau uku ma. Kuma duk lokacin da za a ci, a ci reasonable amount. Irin su kankana, sweet melon, lemun tsami, musamman lemun tsami ba da lemon, suna daga cikin magungunan da ke taimakawa sosai wajen hawan jini. A yi controlling ɗinsa da abinci, musamman fruits and vegetables ɗin nan shi ya fi alkhairi. Irin wa'annan, a taƙaice waɗannan 'ya'yan itacen duka suna maganin hawan jini. Haka tumatur, da sassafe ka sha tumatur kamar guda biyar haka manya, da yamma ma haka, shi ma ya fi ƙwayan da ake turawa wanda za a ci na har abadan. Haka albasa, haka tafarnuwa. Tafarnuwa ƙwaya uku da nake cewa a ci.
Ko kuma a samu ƴar ƙaramar albasa a yayyanka ta a cikin abinci ko abin sha, ita ma maganin hawan jini ne. Sannan kuma irin su lettuce, su kabeji, broccoli, cauliflower, alayyahu, duk waɗannan su lawashi, duk waɗannan suna maganin hawan jini. Uwa uba zogale. Shi kama idan aka dafa zogalen ka sha ruwan, sannan kuma ka zo ka ci kwaɗonsa ko kuma miyarsa. Wannan duka, ko kuma kamar shi zogalen, yawa a ɓangaren magani ne kuma, yadda za ka yi ka samu zogale a shanya inuwa. Kana ji? Idan aka shanya inuwa, a miƙe shi ya laushi, ana buƙatar tsafta, kada kuma a samu wata bacteria a ciki kuma wanda za su je su haifar da wani abu wajen sarrafa shi. Misali, a samu gungumin madara na garin zogale, sai ka sayo tafarnuwa a wajen 'yan koli, kar ka sai ta irin shagunan mu, duk garin gero ne, mafi yawan su na garin gero ne. Harkokin namu wallahi sai dai ba wani Islamic medicine, duk kawai na ɗan damfara aka tara kawai. Ni ma ina yi, ba wai na fi da kai na ba ne, amma ina gaya muku abin da na sani. Wallahi sai wa'inda Allah ya kiyaye. Ka je ka sayo tafarnuwa da kanka, a kwankwada, a baza ta ta bushe, a miƙe ta ita ba. Idan ka samu wannan garin gwangwamin madara guda, ita ma a samu gwangwamin madara guda. Ka samu garin habbatu sauda, gwangwamin madara guda, sai ka gauraya. Ka sha teaspoon guda na wannan haɗin a cikin ruwan zafi before breakfast da kuma before dinner. Ka gani, wallahi sai ka ji daban, ba ma hawan jinin ba, har waɗansu cututtukan da ake ji yau da gobe. Kuma har irin wancan cututtukan da na ambata a baya can, wannan tsarin shi ma zai shiga sosai. Garin habbatu sauda, garin zogale, garin mai tafarnuwa. Wannan na ba ku wani sirri na ne da na sani, don na san ko na gaya muku bai hana a karɓi magani a wajena ba. Don har capsule ɗinsa ina da shi, ina da injin ɗin da yake min capsule ɗin wa'annan. To don na gaya maka bai zama zan kasa samun customers ba. Kaga zan samu wani ƙarin lada ne, ya zama sadakatun jariyatu. Ina fata abin da na faɗan nan ya wadatar. Na'am, sai waye? Wa alaikum salam. Eh? Na'am. Gadali wani iri? Eh? Eh, to ya za a amfani da shi? To, gadali mafi yawa ‘yan tsubbu da ‘yan ganye su suke amfani da gadali. Idan aka kawo gadali, misali a ce gadali wannan, yanzu haka ne a lambuna ina da medicinal garden, ina da lambun da nake noma magunguna. Ni ma ina da gadali, amma gadalin na nono ne. Shi gadalin ne za a ɓarza, sai a daka shi. In aka ɓarza shi aka shanya ya ɗanyi, ya ɗan shisha, sai a surfa gero, sai a daka gadalin da gero. To maganin nono ne na gaske, ko dabba ce ko ɗan adam. To ya ce da haka ne za a sarrafa gadali, ai ya zama magani ko? Amma duk gadalin za a ce a samu turaren ɗan goma ko Binta Sudan ko a daka, in ka zo dakawa, in ka zo haɗawa, ka rufe idonka ko ka kalli gabar, to ka ga na an san hanya. Kun gano wannan? Duk abin da za a ce za ka sha shi ne a tsarin yadda ake shan magani, za ka yi da shi gadin nan ya halatta. Amma ana shigar da wani surkulle ya kuma bokanci. Ina fata ka gane. Wannan shi ne. Wa alaikum salam.
Malam, ana yawan magana a kan mutum in ya ci abinci a take kwanta yana kawo illa. To kuma misali kamar mai sayar da kayan shago baya tashi da wuri, sai ƙarfe 10 ko 11 kuma zai ci abinci, amma baya kwanciya da wuri. To wani shawari za ka ba shi dan?
To, shi zaɓa, shin kuɗi zai gabatar ko lafiyarsa? Sai zaɓi ɗaya. Eh? Neman kuɗi ne fi zama a ala ko kuma lafiyarsa?
Idan ya cutu, sai wannan kuɗi zai amfani da shi a yi jinya da su. Wato dama digestion na abinci yana samuwa ne da natsuwa da kuma motsi. Wato kazar-kazar daga nan zuwa can yana taimaka wajen digestion. Ka zauna ka natsu, wa'annan abu biyu digestion ke buƙata. To sai ka ci sai ka kwanta, ina motsawa? Shi yasa yau da gobe da gobe zai iya sa mutum jinya mai tsanani, zai iya sa da ulcer, zai shafi gaɓoɓi na ciki, saboda kana ka ba su lodin aiki ne da ba za su iya yin sa yadda ya kamata ba. Kamar ka ɗora mutum aikin da ya fi ƙarfinsa ne, yana yin sa da ƙyar, yana yin sa da ƙyar, kullum haka, kullum haka, wata nan kaga sai ya ɓare ko. To gaskiya gara a kawo maka abincin kana ci, ana ci a bani kaza, ka miƙo ka zo ka ci gaba da ci, wani ma haka ɗin ya fi alkhairi akan ka ci ka kwanta a ƙa'ida ta kiwon lafiya. Sai waye? Sai tana na'am.